ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna washe gari na Lahadi, 11 ga watan 2, 2024, 1 ga watan Sha'aban, hijira 1445. Har yanzu dai muna cikin wannan gari na Birniwa, a wannan yanki na Haɗeja, a wannan jiha ta Jigawa, a kuma wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna fata Allah ya lulluɓe mu da albarka, da alkhairi, da rahama, da jin ƙai, duk Allah ya sa muna da rabo. Kasancewar lokacin da aka sa za a fara gabatar da wannan muhadara ya zama a ƙurace sakamakon rasuwa da aka ce an yi a cikin wannan gari da safe, muna fata Allah ji kan waɗanda suka rasu. Saƙonni ne guda bakwai, kowa ta ƙoƙari ta rubuta ko ta ɗauka ko ta haddace. Saƙonni guda bakwai zuwa ga mata musulmi. Saƙonni guda bakwai zuwa ga mata musulmi. Saƙo na farko, wajibi ne ga maza da mata yin ilimi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ɗalabul ilmi wajibun ala kulli muslim. Wasu kan ce wa muslima, amma babu ruwayan wa muslima. Kalmar muslim ɗin nan ya shigar da mace, ya shigar da namiji. Neman ilimi, zuwa makaranta don a koyi addini, don a koyi rayuwa, wajibi ne akan kowane namiji da kowace mace. Sawa'un mata aure ce, ko bazawara ce, ko budurwa ce, wajibi ne ta yi ilimi. Imamul Bukhari ya fidda hadisi wanda Hana Aisha take cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'ahunna al-haya'u min an yatafaqqahna fi din. Tace madalla madalla da mata su ne matan Madina, waɗanda kunya bata hana su zuwa makaranta domin su koyi ilimi ba. Kuma Imam Bukhari ya fadda hadisi cewa mata sun yi dandazo, sun yi gayya, suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulallah, maza sun rinjaye mu, sun cinye mana lokaci, mu ma muna roƙonka ka ware mana wata rana ko wani lokaci da za ka dinga karantar da mu da kanka. Wato wannan makaranta ta yi albarka, malaminta manzon Allah. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ware wa mata lokaci, ya sa musu wani guri da za su dinga haɗuwa a matsayin institution da za a koya musu ilimin addini da ilimin rayuwa. Wa matan nan sun haɗu, Annabi alaihi salatu wassalam yana karantar da su, yana ilmantar da su.
Yana wayar da kansu, yana kuma nuna musu abin da ya kamata su yi a harkokinsu na rayuwa. Tare da cewa ba iya wannan makarantar ba, duk wani hulɗa ta addini babu inda Musulunci ya aje mace a baya. Idan muka ɗauki rukunan nan na Musulunci guda biyar, za mu ga da maza da mata suke yi baki ɗaya. Imani, wanda shine tushen addini, maza da mata duka suna yi. Sallah, maza da mata duka suna yi. A masallacin Annabi alaihi salatu wassalam akwai babun nisa, wata ƙofa da aka ware inda ta nan mata za su dinga shigowa masallaci, kuma ta nan za su dinga fita idan an tashi. Mata suna zuwa sallar farilloli guda biyar, suna zuwa sallar Idi, suna zuwa sallar Juma'a, suna zuwa sallar roƙon ruwa, suna zuwa sallar kusuful qamari da kusuful shams. Duk wani al'amari na sallah mata suna zuwa. Har Ummu Atiya tana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya umarce mu mu fito da mata su dinga zuwa sallar Idi, har waɗanda ba sa sallah a yi musu rumfa su zauna a gurin domin albarka su ma ta shafe su. Wannan ya nuna mana ƙarfi da Musulunci ya bayar wajen ilmantar da mata da koya musu addini da kuma koya musu harkoki na rayuwa. Da haka wacce ba ta zuwa makaranta, wacce ba ta ilimi, ko dai ki je makaranta ko kuma mijinki ko babanki ko ɗan uwanki ya koya miki. Ba za dai a zauna da jahilci ba. Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya rubuta littafi, a cikin littafin ya bayyana dalilai masu yawa da za su sa mace ta fita domin ta je neman ilimi. Kun ga ashe kenan ba uzuri ba ne ki ce ai ni ina da miji, ba uzuri ba ne ki ce ni bazawara ce, ba uzuri ba ne ki ce ni budurwa ce. Domin in biki ya tashi da wata shiririta da sharholiya, ba inda ba kwa zuwa. Kuna zuwa kasuwa, kuna zuwa biki, kuna zuwa komai, amma da an yi maganar karatu ko makaranta sai ga mutum yana zazzara ido, wai ya za a ce mata su je makaranta, ko ya za a ce mata su yi ilimi? Ai mu ba ma mata su yi ilimi ba, nan gaba ma irin wannan laccocin da ake, mata ne za su dinga yin tafsirin Alkur'ani. Wata ta iya baki, wata ta iya fari, wannan ta ja, wannan ta fassara. Haka ake son mata su kai. Kamar yadda za mu ga matan da suka yi ilimi a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Nana Fatima, akwai Nana Aisha, akwai Nana Ummu Salama, akwai Zainab ya Ummu Salama, akwai mata masu ilimi, akwai Ummu Yaqub, wata makaranciya Alkur'ani ce, da sauran mata da suka yi fice, har littafi aka wallafa akan fitattun mata malamai waɗanda suka ba da gudunmawa ko a ɓangaren kamar Karima, malama ce ta hadisi. Imamul Bukhari ya daga cikin masu ruwayan Bukhari akwai ruwayatu Karima, kuma Karima ɗin nan ta shekara kusan 80 tana koyar da ilimin hadisi da fannoni daban-daban. Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya ba da tarihinta. Akwai wata Bibi, sunanta Bibi, malamar hadisi ce. An yi ta a ƙarni can da ya wuce, har tana da littafi sunansa Juzu'u Bibi, na hadisi ne, malamar hadisi. Akwai mata da suka yi tafsiri, wanda suka yi rubutu akan nahau, wanda suka yi akan fannoni daban-daban na rayuwa da ƙwararru a fannoni daban-daban. So da haka mata su yi karatu na addini da dukkan fannoninsa da kuma ilimi na zamani, musamman wanda ya shafi taimako ga mata, kamar fannonin kiwon lafiya. Misali, a ce mace ta yi karatun likita ɓangaren gynae ko ɓangaren nursing ko ɓangaren clinical assistant ko ɓangaren maternity ko ɓangaren haihuwa da sauran ɓangarori da ake son mata, maimakon mace ta je asibiti namiji na taɓa jikinta ko mace namiji ne zai duba ta, a ce akwai ‘'yar uwarta mace ƙwararriya da za ta duba ta ba tare da namiji ya taɓa jikinta ba. Ko kuna sha'awan ku dinga zuwa asibiti maza suna taɓa muku jiki? Ai kun ga to rashin mata ne ai a fannin ya jawo. Fannin haihuwa, fannin reno, fannin ciki, fannin jinya, duk waɗannan ya kamata a ce akwai mata ko matan ma musulmai. Amma sai ka zo da matarka da hijabinta da niƙabinta, wani ƙato ya zura hannu ya taɓa mata jiki, wai ya ji akwai zafi ko akwai sanyi. Ko kuma wani cutar zai shafi ma al'aura ne, wani zai shafi mamanta ne, wani zai shafi jikinta ne, kuma wani ƙato ne zai zo ya duba. Kun ga wani abin takaici ne.
Da matanmu sun yi karatu mai zurfi a wannan fannin, to da ba za a samu wasu ƙatti suna taɓa jikin mata ba. Saboda haka ku mai da hankali, ku dage wajen yin karatu da ilimi, shine al'amari na farko. Al'amari na biyu, ku kafu akan tauhidi, ku nisanci shirka. Mafi yawan mushrikai mata ne, mafi yawan masu zuwa gidan bokaye mata ne. Idan mun yi operation mun kamo boka, suna gaya mana kwastomominsu mafi yawa mata ne. Mace ce imaninta yake da rauni, za ta je gidan boka ta ce tana son a wa mijinta magani ta mallake shi, ta juya shi kamar yadda ake juya remote control, ta dinga juya tasha yadda take so. To wajen bokan nan dama mafi yawa bokayen nan 'yan damfara ne, macuta ne, azzalumai ne. Saboda haka sukan nemi abubuwa da yawa daga wajen mata. Mafi karanci shine su karɓe musu kuɗi. Wasu bokayen ma har mutuncin matan suke nema. Kuma saboda a yi mata maganin nan, wata za ga ta yadda. Wata ta ce a bata maganin farin jini, wata ce tana fama da iskokai, a bata maganin iskokai, wata ta ce tana son ta mallaki mijinta, wata ce tana son ta samu maganin kasuwa, wata ta ce tana son ka a yi mata kishiya, wata ta ce kaza. Gashi nan abubuwa da yake kai mata wajen bokaye. Saboda haka ku ne kwastoman bokaye. Idan kuka yi tauhidi, kuka riƙe Allah, kuka koma ga Allah, to bokaye da yawa za su rasa sana'a da aikin yi. Bokaye da yawa za su rasa. Shi yasa za ku ga duk boka baya son ya ga ana ilmantar da mata, domin kama ana kashe masa kasuwa ne, ana raba shi da kwastomomi. Sai ga mace ba ci ba sha, kuɗi take tara amma suna tafiya a banza. Wata yarinya ta kira ni tana kuka, ta ce wallahi malam, babata ma'aikaciyar gwamnati ce, kullum tana samun kuɗi amma a banza yake tafiya a wajen bokaye. Sai ya je a ce ‘yan uwanki suna jin haushinki, wane ya miki baki, wane ya harare ki, wane baya son ki, wane yana miki hasada. Gashi sun iya haɗa rigima. Sai kin je sai ce ya duba ga wata baka tana harare ki, ke kuma yake tunanin wace ce baka a ƙawayenki ko ‘yan uwanki. Ya ce wata fara doguwa tana nan, kin gane ta, to maƙiyarki ce. Shikenan sai ki ta kallon masu wannan sifa kina ɗaukar su a maƙiya, ya ta zare miki kuɗi, ya ta zare miki kuɗi. Saboda haka ku riƙe tauhidi, ku nisanci shirka. Shirka yana cin abin da yake jawo mata matsala. Abin da zai raba ku da bokaye abu uku ne. Na farko, karatun tauhidi, kitabu tauhid, al-usulus salasa, al-qawaidul arba, kashfus shubuhat, muqaddimatur risala, nawaqidul islam. Littattafai suna nan jirgin da malamai suka rubuta akan tauhidi. Sannan na biyu, yawan karatun Qur'ani, ku dinga karanta Alƙur'ani. Qur'ani yana tsara mutum daga dukkan abin da yake tsoro. Sannan na uku, azkar, a riƙe azkar, musamman azkar ɗin nan guda shida: zikirin safe da zikirin yamma, wanda ya zo a cikin Hisnul Muslim, zikirin safe da zikirin yamma. Na biyu, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Na uku, zikirin shiga gida da zikirin fita. Na huɗu, zikirin wato shiga ban ɗaki da zikirin fitowa. Sai kuma zikirin cin abinci da zikirin gama cin abinci. Sai kuma zikirin wato bayan sallolin farilla. Kuka riƙe waɗannan azkar ɗin kuna yi, wallahi da wuya wani abu ya same ku in ba daga Allah ba. Kana karatun Qur'ani, kana zikiri, ga tauhidi kuma ka riƙe. Insha Allah wannan yana ba mutum wato ainihin kariya. Sannan na uku, ku nisanci bid'a. Mata akwai bid'a, duk kuke wahalar da mu, musamman bid'o'in aure. Musulunci fa komai nasa mai sauƙi ne, amma sai a ce in ba a yi ba za a yi magana, in ba a yi ba za a ce kaza, in ba a yi ba za a yi gori, in ba duk ku kuka jawo maza suke ta shiga musifa wajen in an tashi aure ko an tashi suna ko an tashi biki. Waɗannan guda kwanaki ukun dama a nan arzikin mutum ko addininsa ko bid'arsa take bayyana: haihuwa da aure da mutuwa. Kwana ukun nan, haihuwa, aure, mutuwa. A nan arzikinka zai bayyana, a nan talaucinka zai bayyana, a nan addininka zai bayyana, a nan rashin addininka zai bayyana, a nan sunnarka za ta bayyana, a nan bid'arka za ta bayyana, a nan baƙaƙen al'adunka za su bayyana. Wani an masa haihuwa, ana murna an haihu, shi kuma yana musifar da za ta biyo baya san irinta.
A yi kaza, a yi kaza, duka waɗanda ba Musulunci ya ce a yi su ba. To da haka al'adu da mata suka riƙe kankan na biki, al'adu na suna, al'adu na aure, al'adu na mutuwa. An ƙi a yi suna yadda Musulunci ya ce, an ƙi a yi aure yadda Musulunci ya ce, an ƙi a yi jana'iza yadda Musulunci ya ce, an ƙaƙƙaro al'adu a ciki masu cin kuɗi, masu cin lokaci, masu kawo gaba. In ba a cire wannan ba kuma, mata ku ne shugabannin waɗannan. In mata suka yi ban kwana da wannan, to kowa zai samu sauƙi. Dan ku ne za ku fashe da mutum kuka, in ba a yi ba zai zama abin surutu, in ba a yi ba zai zama abin magana, in ba a yi ba za a ce mun kasa. Yanzu wata ta sa mijinta ya je ciwo bashi, ya yi warance, aka zo aka sha biki, aka sha biki, ba an gama biki kuma aka zo ana bin sa bashi. Ƙarshe sai gudu yayi. Ta ja wa mijinta rigima. Da ta ce, "Mai gida, iyayenka yi abin da za ka iya, abin da ba za ka iya ba bashi," da ya samu sauƙi.
وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Abu na huɗu, ku kula da sallah. Mata da yawa ba sa sallah. Ba wai sallah ce ba a gaba ɗaya ba, wasu salloli ake bari. Bari in ba ku misali, da kanku za ku gane wannan. Idan za a yi aure, ana yin wani abu da ake kiransa makeup, ko ba a yi? In an yi makeup ana alwala? To ya za a yi kenan a yi sallah? Kun san dai ba za a tafi aure ba sallah ba. Yaushe ake makeup ɗin nan? Da yamma. Wace sallah ce take tarar da mace da makeup? Magariba da isha. Tsakaninku da Allah wanda ya halicce ku, idan magariba ta yi ana event, ana biki, ana tsayawa a je a yi sallah? Ana tsayawa a isha? To za ku kai amarya ɗakin miji, kun ce Allah ya sa albarka, amma kuma kun bar farilla. An tsokano rigima, an taɓo Allah, an yi wasa da sallah. Ku gaya min auren da zai albarka amarya ba ta magariba ba ta isha ba. Ƙawayen amarya ba su yi magariba ba su isha ba. Saboda an riga an sassa hoda, an yi fenti a fuska. Da an zuba ruwa an yi alwala, wankewa zai. Kuma aure fa za a yi, an ce kuma Allah ya sa albarka. Allah ya sa me? To kun kwashe albarkar da ba ku yi sallah ba. Allah zai sa wa matar da za ta tafi gidan miji ba ta yi magariba da isha ba albarka? Auren da aka buɗe shi da wulaƙanta sallah, kuna ga za a haifi ‘ya'ya na gari a ciki? Su kuna ga za a wanye lafiya? To wasu ma in aka dinga wannan cashewa sai an kai 11n dare. Wasu an yi 11n dare na ma ba gida suke kwana ba. To ku gaya min yadda aure zai albarka an fara rugurguza sallah, wanda sallah ko yaƙi kake yi sai ka yi sallah, ko ba ka da lafiya ba ɗauke maka ba sai ka yi sallah, ko tafiya kake sai ka yi sallah. Su ne salatu ahlul a'zar. Allah baya ɗauke maka sallah saboda baka da lafiya, sai dai ka yi ta yadda ta samu. Allah baya ɗauke maka sallah saboda ana yaƙi, sai dai ka yi ta yadda ta samu. Allah baya ɗauke maka sallah saboda kana tafiya, sai dai ka yi ta yadda ta samu. To kuma ya zai ɗauke maki sallah saboda kin yi makeup a fuskarki, ke da ƙawayenki, kuma ga iyaye nan ana ta tiƙar rawa, can ladan yana Allahu akbar, Allahu akbar, har magariba ta yi, to mu ƙarasa. Sai a tafi sai 11n dare sai a tashi a je wai za a yi sallah, lokacin da Allah ya sa ki biki ba, lokacin da Allah ya ce ku yi sallah ba ku yi ba. To ya za a gyara wannan abin yanzu? Ya za a yi yanzu amarya ta yi sallah kafin a yi mata makeup?
Kun ga ko a dawo da biki safe ko kuma a dinga gama shi kafin magariba. Don an gama kafin magariba, ita mai makeup ɗin na so ake ta tafi da shi ɗakin miji, in ta yi alwala kuma ya wanke. Ko za ta iya riƙe alwala kafin a yi makeup ɗin ta yi alwala, ta yi ta riƙe alwalar, ta yi ta riƙe alwalar har magariba ta yi. Wanda ku da kuke cin ɗan wake, kuke cin abin nan, dama an san ku da saurin sakin tusa. To ku gaya mu yadda za ku riƙe alwala har wannan lokacin, ko? Kun ga ashe ma batun ki ce wai ai akara makalla ai na yi alwala kafin abin makeup, alwalarki ta ware. Ku gaya mun yadda za a kula da sallah, ku faɗa ya kuke ganin za a gyara wannan abin, domin ana yi kuma kun faɗa ni ma na sani. Ya za a gyara? Me shawarar ku? A dawo biki da safe ko kuma a dinga da in an kuma shiga da daddare akwai matsala? Ko kuma makeup ɗin sai an gama bikin kaf, bayan sallar isha sai a yi mata makeup ɗin, kaga a kai ta ɗakin miji da shi kafin asuba kuma ya goggoge, sai a goge a yi sallah asuba. Dole a gyara tunda ba za a yi wasa da addini ba. Wannan abin da ustazan da wannan ba ustazan ba duk haka ake yi. Kuma Allah ta'ala ya wajabta sallah, ya ce wa'amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Fawailun lil musallin.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Waɗannan ayoyi sun nuna mana dole ne a tsaya a yi sallah, ko biki ake, ko yaƙi ake, ko tafiya ake, ko ba a da lafiya. Mai Akhdari ya ce kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka jingina, in ba ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka jingina, hali huɗu kenan. Sannan a zo hali uku, ko ka kwanta a dama ko a hagu ko ka rigingine. Kun ga ashe kenan ba a wasa da sallah. To gashi an zo ana wasa da sallah. Aka ku kiyaye sallah, shine wasiya ta huɗu. Na biyar, ku kula da wayoyinku. Wayoyin nan da kuke gani, wata wayar ta ce za ta kai ta wuta, wata kuma wayar ta kai ta aljanna. Ku kuka kowace ta san abin da ke cikin wayarta. Wata yanzu wayarta yana nan cike da fina-finai, cike da waƙoƙi, cike da batsa. Duk wani group da ake baɗala tana ciki. Duk masu baɗalan nan ƙawayenta ne, tana bibiyar su. Wata ma akan wayan ne yasa ba ta sallar, ba ta zuwa makaranta. Ga bin fina-finai, ga bin group group na batsa, da waƙe-waƙe, da shirme, da shirɓici, ga bin fina-finai. Tana gidan Badamasi, ta yi kwana 90 a cikin labarinta, ta faɗa manyan mata, ta faɗa ina ne ɗayan? Izzar So. In kika fafaɗa waɗannan gidajen aka tafi da ke, ke kin san baki da lokaci. Tunda wani ya ce ana yin fim ɗin nan, wata ko tashi ta girki ba ta yi, wata ko tashi ta yi sallah ba ta yi, tana bin musalsal, kada a wuce ta ba a yi sabo ba, an saki sabo. Haka wannan abin yana cinyewa mata lokacin karatu, yana cinye musu lokacin kula da miji, da lokacin kula da tarbiyyar yara, da lokacin azkar, da lokacin addu'o'i, da lokacin ganawa da Allah, da lokacin biyayya ga miji.
In mace ta tsaya a wannan, za ta yi ta samun problem a aurenta. Tsakaninku da Allah, ku duk 'yan gidan Badamasi ne. Ba 'yan gidan Badamasi ba ne ku? Tsakaninku da Allah. Kuna gefe-gefe ne ko ku kuna bakin ƙofa? Da saboda haka waɗannan abubuwa asali bai kamata su zama sun ɗauki lokacinmu da yawa ba. Ba a hana ku ku kalle-kallen ku ba, amma ku sani kalle-kalle yana ɓata lokaci, yana cinye lokaci, yana hana karatu, yana hana zikiri, yana hana addu'a. Ko musamman abin da yake da series, a ga na yau, a ga na gobe, kullum episode sabo yake fitowa. In ma baki gani ba sai kin siyi data. Yanzu da mata suna yawan sadaka, amma yanzu sun cinye data da kuɗin. Kullum a cikin siyan data take saboda ta hau YouTube ta ga sabon series da aka saki. Wannan abubuwa kuke gani, wayan nan ta haifar da matsaloli da yawa yanzu a duniya. Mafi yawa mu yanzu da muke shari'ar aure, ake kawo mana kisa-kisan aure. Idan an kawo 100, za ka tarar 60 yana da alaƙa da waya. Ko ta kama shi yana waya da wata, ko ya kama ta tana waya da wani. Mace ta yi aure amma ba ta rabu da tsofaffin samarinta ba, shi kuma ya yi aure bai rabu da tsofaffin budurwansa ba. Wata da auren kuma za ta sake yin saurayi, wani kuma da matarsa kuma zai je yi budurwa. Ko ɗazun nan wata da ta bugo min waya tana kuka da safen nan, ita ma ina buɗe wayata ta fara kira na. Cewa ta duba wayar mijinta, ta ga yana da alaƙa da wasu mata da bata san kirkinsu ko mutuncinsu ba. Kuma ta yi ta yi ta raba shi da su yaƙi, ya nuna sai dai ita ya rabu da ita. Duk waɗannan wayoyin ne suka kawo. Kawai wasu haɗa waya ma suke, kawai haɗa lamba suke, kawai su kira duk wanda ya ɗauka shi kenan. Waɗannan abubuwa sun buɗe ƙofar fasikanci, sun buɗe ƙofar batsa, sun buɗe ƙofar lalata, sun buɗe ƙofar iskanci, wanda baka zato baka tsammani idan ba ka kula da wayarki. Sai ki je ki ta zuba ƙawaye, har ki faɗa cikin ƙawaye marasa mutunci, lalatattu, marasa tarbiyya. Su lalata miki tarbiyya, su hana ki zuwa makaranta, su hana ki biyayya ga iyayenki, su hana ki biyayya ga rayuwarki. Kuma ki zo da ƙarshe kina cewa baki samu mijin aure ba, to wa zai aure ki ya ga kin lalace? Wa zai ɗauko ko lalatacce baya son lalatacce. Abu na shida, na shida ko? Kula da mutunta iyayenku. Ku mata ne kun san darajar iyaye. Yanzu na fahimci za ka ga yara mata da ba su da rashin kunya ga iyayensu mata, amma yanzu suna yi. Sai ka ga wata hajjayayya suke da babarta. Ko a fim ta gani, Allah alamu, ko ina ta koya. Da ba wanda ya fi ku biyayya, ‘yan mata akwai su da biyayya ga iyayensu. In ta ce kar ki fita, ba za ki fita ba. In ta ce ajiye, za ki ajiye. Amma in suka yi tana cewa ni fa babata tana matsa min, ni fa tana takura min, ni fa bana so ana shigan min hanci. Raini yana nema ya shiga tsakani. To wata ran ku za ku zama iyayen. Yadda kuka ba iyayenku haka iyayenku za su zo su muku. Kuma bakin babaki in yana kama ki, kina yawan saba babaki tana miki baki, wallahi ina tabbatar miki zaki gamu da matsala ba karama ba. Zaka a kiyaye girmama iyaye da mutunta iyaye da uba da uwa. Waɗannan da kuke gani tushe ne mai kyau. Ku yi wa iyayenku ladabi, ku girmama iyayenku, kar ku bari wani ya hure muku hanci. Yanzu wata ta bugo min waya jiya, akara makalla guduwa zan yi. Nace daga ina? Daga gidanmu. Zuwa ina? Zuwa duniya. Me ya faru? Babana ne zai min auren dole. Kuma wata je ta haɗu da ƙawarta fa, wai ƙawarce ma mai bugowa, ga tana ita ta kasa magana, suna ziga ta. Sai nace baban naki kin tabbatar yana son ki? Tace eh. Nace to ki ba abin da babanki ya ce.
So na san yanzu mafi yawa wannan ba wai auren dole za a yi mata ba, matan ne suke zuga su wai ai duk auren da sa akwai sa hannun uba a ciki to ba auren soyayya ba ne. Sai dai ki je ki samu wani ƙato ku daidaita, sai ki sanar da baban ki ya ɗaura muku aure. Wannan fa shine auren dole. Auren dole yanzu a wajen mata, in ka biyo ta kan babanta to auren dole ne. Sai dai ka je ka tare ta a kwararo ku daidaita, shi kuma sai ya zo ya samu babanta, assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wato mun daidaita da yakka, sai ka sa mana ranar ɗaurin aure. To wannan wai shine auren soyayya. Amma in dai ka zo ka ce wa babanta, da Allah ina son kai min izini za mu tattauna da yakka, sai baban ya ce to ba komai, bari in yi bincike a kanka tukunan ga kana da sana'a, na san asalinka, kana da mai faɗa maka ya ji. In uban ya gama bincike ya ce to na gama bincike, zan ba shi dama ya zo ku daidaita. Sai a ce mata ai auren dole ne, tunda ya biyo ta kan babanki kenan alfarmar babanki kika shiga, ya bacci da kanki ki je ki zaɓa akan hanya ko akan titi. To wannan shine auren so. To akan titin nan ne za ta je ta ɗauko maka wani ɗan burarren mutum, ta ɗauko wani ɗan iska mara aikin yi, mara sana'a, da za ka cire hularsa ka ga irin sheƙar tsuntsun da yawa su masa, kai ka san ba za ka ba da ‘yarka gare shi ba. Ya je ya kalallame ta, ya je ya ɗauko wani application na wasiƙun ƙauna, ya dinga tura mata, ya wacce in ban ganta ba zan faɗa cikin kwalba Coca-Cola, ya wacce zan faɗa randa saboda ita, ya wacce in ban ganta ba nake ciwon kai, kuma ƙarya yake yi, kansa baya ciwon bai ganki ba. Duk ya kalallame ki da ƙarya, sai ki ɗauka cewa wannan mutumin ma zai iya mutuwa saboda ke, ya mai da ke shashasha. Duk application ne fa, wasiƙa ma ba shi yake tsara ta ba, kwafo ta yake daga application ya tura miki. Duk ya yaudare ki, sai ki ɗauka da gaske ake. In ga ba zai zo yau babanki wannan ƙaryar ba. Shi yasa cire uba da cire iyaye daga cikin aure, cewa ku je ku nema da kanku, ku nema akan hanya, ku nema a titi. Dole kuka haɗu da shi ya yaudare ku, ku yarda da shi, ku zara hannun iyayenku daga ciki, ana zuga ku shine soyayya. Wallahi shine yake jawo ake ɗauko kara da kiyashi. Yanzu ba ma da kiyashi ba, kara da kunama ake ɗaukowa. Sannan abu na bakwai, ki inganta tarbiyyarki, ki zama mai tarbiyya, ki zama mai halaye mai kyau. Yanzu maza fuska ta daina burge su, yanzu kyau ya daina burge mutane, kawai hali ake nema. Saboda masu kyan nan wasu mucizai suke zama, su ta saran. Yanzu wani ya je aka ba shawara, in za ka yi aure ka nemi mai addini, kafin ka duba kyanta ka fara duba addininta da halinta. Sai je ya kuskure, ya je ya ɗauko wata, ashe bala'in musifaffiya ce, ashe wato halinta mummuna ne. Ta dinga wajiga shi, ta dinga wahalar da shi, ta dinga sashi cikin musifa, kuma gashi yana son ta ya kasa rabuwa da ita. Shi ne zo ya nemi shawara ta, akara makalla, na auri musifaffiya mata. Na ce alhamdulillah. Na auri mace mai bala'i, na ce congratulation. Ce congratulation. Na ce akwai fa'idodi guda bakwai na auren mace musifaffiya. Za ka samu fa'idodi guda bakwai in ka auri mace musifaffiya. Fa'ida ta farko, za ta mai da kai ga Allah. Kullum kana hasbunallahu wa ni'mal wakilu, la haula wala quwwata illa billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga ta taimake ka, ta mai da kai ga Allah. So da haka bakinka zai saba da ambaton Allah. Wannan fa'ida ce muhimmiya na auren musifaffiyar mace. Nace kaji ɗaya. Na biyu, in kana da ƙiba ba sai ka je gym ko ka yi slim ba, musifar ta kaɗai za ta ramar da kai. Kaga kayi kuɗinka da za ka kashe wajen siyan kayan rage ƙiba da abin nan, ta hutar da kai saboda musifarta. Na uku, fa'ida auren musifaffiyar mace, za ta sa ka dinga fita da wuri ko baka dawowa da wuri. Kaga in kasuwa kake zuwa, kullum kana kasuwa kana ciniki, tattalin arzikinka zai kyau. In ofis kake zuwa, an daina tuhumarka da makara. So da ƙoƙarin ka rabu da ita da sassafe da kayi wanka sai ofis, ko ba za ka dawo da wuri ba sai kaga kowa ya tashi daga ofis. Kaga ta taimaka maka Ka je ofis da wuri, ta taimaka maka ka je kasuwa da wuri. Wannan zai sa al'umma ta amfana da lokacinka a ofis, kuma kai ma ka amfana da lokacinka a kasuwa. Sannan fa'ida ta huɗu na musifaffiyar mace, za ta sa ka daina kallon matan mutane, saboda musifa ta za ga duk inda kake kamar kallon ka take. Kullum wayarka a cikin goje-goje kake kar ta gani. Kaga ta taimaka maka wajen tsoron Allah, saboda musifar ta kadai sai kana zuwa za ta ba ni wayarka, wa ka kira yau? Kana wallahi tallahi ban kira kowa ba, wallahi tallahi ban. To kaga wannan musifar wato ainihin ta taimake ka. Sannan fa'ida ta biyar, za ta sa ka koma ka kula da babarka. Idan musifa ta yi musifa, za ka ga mutum ba wanda ya rage masa a duniya sai babarsa. Za ga ya koma yana yi wa babarsa biyayya, yana sada zumunta, saboda ya auri musifaffiyar mace, sai ga cewa yanzu ba wanda ya rage masa a duniya irin ya kula da me mahaifiyarsa. Sannan za ta koya maka ƙiyamun laili, tsayuwar dare. Kullum za ka tashi kai ta sallah, Allahu akbar, Allah ga ta nan, Allahu akbar, Allah ga ta nan, Allahu akbar. To za ka kaga ta taimake ka, wato ainihin ta mai da kai zuwa ga Allah. Ka tashi kana sallah, ko ba dan komai ba, ko dan Allah ya rage mata musifar nan, ko ya raba ka da musifar nan da ka zama bala'i a kanka. Kaga wannan ma wato ainihin wata fa'ida ce. To idan mutum ya amfana da waɗannan fa'idodi, kun ga ai musifaffiyar mace ta zame masa alheri. Ko? Fa'ida ta bakwai, za ta jawo a dinga kankare maka zunubi saboda musifarta. Jaraba da Allah ya maka ka ɗauke, kamar yadda aka ce wani malami, wala Allah ya jarabce ka da mace mai musifa. Sai ce, eh, ai ita jama Allah ya ce sai ya jarabci mutum. Mai yiwuwa wannan jarabawa ita Allah ya saba min da ita, kan je in sake ta ya turo min wacce tafi ta musifa. A ci wani littafi, Ibtila'ul Akhyar bin Nisa'il Ashrar, jarabtar nagartattun mutane da kuma musifaffun mata. Da haka Allah ya baka musifaffiya, riƙe ta da kyau, ka ji kaɗan daga cikin fa'idodinta. To haka ke ma Allah ya baki miji musifaffe mai tsananin kishi, ke ma za ki fa'idanta. Duk waɗannan ƙawayen banzan ba za ki tara su ba. Yanzu wani kawai sai matarsa ta yi ƙawa, kullun ƙawan nan tana gidansa, kullun ƙawan nan tana gidansa, ita ba ta zuwa ko ina, ya ta zo su ta hira da matarsa. Abin yana damunsa, ya mata magana ta ce zai raba ta da ƙawarta. Na ce yanzu kai kana namiji baka sai da ake korar ƙawa ba? Na ce to ba ni wani abu in gaya maka yadda ake korar ƙawa. Ta akara makalla a bani sadaka. Na ce to Allah ya ba mu ladan. Na ce ka sai da ake korar ƙawar da ta damu matarka? Ya ce a'a. Na ce ka tambaye ta ka ce wai wannan tana da saurayi kuwa? In ba ta da saurayi ina ciki. To gobe za ka ga ta bar gidan. A ya ce shi ba ma sai ya faɗi jimla ta biyun ba, ta farkon kaɗai. Su da aka ya ce mata wannan ƙawar taki tana da masoyi ko saurayi? Yace me kake nufi? Yace a'a, me kake nufi? Kwana biyu sai ga ta daina zuwa, ta kore ta. Tuni ta kore ta. To ka tsaya kana rigima, kace kana son ƙawarta, ai kore ƙawar za ta ko? A to, saboda haka in kaga ƙawa ta dame ka ce ne ya wannan? Tunda kun saba, kun zama abokai, kun zama ƴan uwa, ana son juna, kun ga an auro ta kenan ba za a yi kishi ba, ba za a yi rigima ba. To amma ina, ai mace ba za ta yarda da wannan ba. Wata ta kira ni da wata jiha, ita ma ika mijin ya mata ya ce wai yana son ƙawarta. Ina ake ta bala'i, tace ni na yarda malam ko ina ya je ya aure, amma wallahi ban da wannan. Wannan auren cin amana ne, auren cin amana ne wannan. Ya tafi ko ina yayi amma ban da wannan. Shi kuma ya ce baya son kowace sai wannan din. Saboda haka ku kula da tarbiyyarku, ku kula da halayenku, kar ku kuskura ki yi ƙawa ko abota da wacce za ta lalata miki tarbiyya. Kar ki kuskura ki ƙawa ko abota da wacce za ta sa ki rena iyayenki ko ki rena addininki ko ki daina zuwa makaranta ko ki dinga karkacewa ana tafiya shagon matasa, balle kuma a fara shaye-shaye ko a fara sha'awar shiga TikTok da buɗe account a TikTok. Kun dai ga 'yan TikTok halin da suka tsinci kansu a ciki.
Yanzu an waye gari suna wa matan aure mahassada, suna cewa ba za ku iya auren ba ku fito su 'yan TikTok su shiga. Da an ce miki 'yan TikTok fa kin shiga musifa. Wallahi ba wanda zai aure ki sai kin yi sa'a. Yanzu wata so ɗaya ta fito a fim Daɗin Kowa, amma sai ta samu miji, kuma a inda ta fito ɗin ma ba fa wani iskanci ta yi ba, sai ta samu wani yana santa, har an daidaita za a ɗaura aure, sai babarsa ta samu labari aka ce ai fim ce. Sai uwar ta kira shi ta ce wallahi tallahi wallahi tallahi ba za ka auri fim ba. Yana nan yana son fim ɗin nan, ita ma tana son sa, amma iyayensa sun dage cewa ba za a aure musu fim ba. Sai a zo a zuga uwar a ce fim, sai a zo a zagayo a zagayo, sai sun kusa yadda, sai a zagayo a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fim fa. Da an faɗi haka shikenan sai a wargaza uwar ta ce ta fasa. Da uban yana goyon baya, shi ma daga baya ce kai na fasa. Ai ba duk yan fim ba ne lalatattu ko? Amma saboda ta fito a fim sai ya zame mata illa. Shi sa abota da mutanen da ba na arziki ba zai maka illa. Kake kuskura a dinga ganin ki da ƙawaye lalatattu, komai hijabinki da niƙabinki in kina zama cikin lalatattu, da an ce ai ƙawar wance ce an miki illa, ko da an ce ƴar kaza ce an miki illa. Yake ta zama a gidanku, ki ta shekaru an ki kula ki, da kowa baya son ya je ya ɗauko kara da kunama, ko kara da maciji, ko kara da saji mama, ko kara da cinnaka. Yanzu ma ba kara da kiyashi ake ba, kara ne da cinnaka. Saboda haka ku koma ga Allah, ku koma Islamiyya, ku riƙe tarbiyyarku, ku riƙe mutuncinku, ku kula da aurenku, ku kyautata wa mazanku, ku riƙe addininku, ku dinga yin sana'o'i 'yan ƙanana a gida da za su taimaka muku cikin harkar tattalin arzikinku. Ku dinga yin addu'a, ku dinga karatun Ƙur'ani, kuma kiyaye al'adunku masu kyau da addininku. Muna fata duk Allah ya muku albarka. Wanda suke da aure, Allah ya zamar da su lafiya da mazansu. Wanda za su yi aure, Allah ya ba su maza na gari. Wanda suka yi aure suka samu matsala suka fito, Allah mai da su gidan mazajensu ko ya ba su waɗanda suka fi su. Wanda suke sana'a, Allah ya sa wa sana'a su albarka. Wanda suke da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke neman ilimi, Allah ba su ilimi mai yawa mai amfani. Wanda suke ganewa, Allah ya sa su ƙara ganewa. Wanda ba sa ganewa, Allah ya buɗe ƙwaƙwalansu su gane. Allah ya yalwata mana tattalin arzikinmu, ya yalwata mana iliminmu, ya yalwata mana tsaro da zaman lafiya. Abin da ya rage sai tambayoyi. Yanzu sai mu shiga ɓangare na tambayoyi. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.